صلوا على النبي المصطفى الكريم. اللهم صل على سيدنا وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا وسلم. اللهم صل على سيدنا وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. صلى على محمد. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، والله على ما نقول وكيل. أما بعد، إخواني في الله المستمعين والمستمعات، جميع أحباب رسول الله صلى الله عليه وسلم، أقدم لكم تحية الإسلامية المباركة الميمونة، وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ya ku ƴan uwana musulmai masu sauraron mu, barkanmu da sake saduwa a wannan majalisi mai albarka, inda ma mun sani cewa a ƙarshe mun faɗa matar da daga cikin matan da suka nemi mahaifin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kai Ummu Qattal, muka kawo muku kissanta. A ƙarshe mahaifin manzon Allah bai aure ta ba. To haƙiƙa ya zo cewa daga Abdullahi bin Abbas, ba fa ita kaɗai ce ba ta nemi mahaifin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Akwai kuma ita wani matan wani ita ma ɗin ta nemi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bisa ga ya aure ta. Amma dalilin da yasa ya haɗu da ita, wannan dalili shine lokacin da Abdulmutallib ya riƙe hannun mahaifin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bisa ga dibo mishi aure a gidan Wahabu. To hakika ai sun ƙetare wata mata mai suna Bintu Murra, tana cikin bokayen garin Tubala. To wannan Bintu Murran ita ce fa da mahaifin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi da Abdulmutallib za su wuce. To daga nan ne fa sai ta gan mahaifin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wucewar shi, sai ta tuna da karatun da ta sani a littafin sunan Nasara. Ta karanci ajaib ɗin nan da siffofin manzon Allah. Wuce kaɗai za su yi, amma sai da ta gano matan nan ta fita wannan bokan garin Tubala, Bintu Murra kenan. Ta kira mahaifin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama lokacin yana tare da mahaifin shi, ta kira shi bisa ga cewa bisa ga tana so ne ya aure ta. Mahaifin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kenan. Daga shi ma shi da mahaifin shi za a riwa mishi kawai ta zo wai domin ya aure ta. Sai mahaifin manzon Allah zai ki amince mata domin cewa mene shi ba zai sa wa mahaifin shi ba. Matan nan ta da mahaifin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai amince mata ba. Nan sai ta umurce shi bisa ga cewa mene ko faɗo mata yayi ta ko za ta ba shi ga kuma ɗarin da aka fanshe shi da shi. Kawai faɗo mata yi, ta ce kawai ya faɗo mata. Mahaifin manzon Allah ya ki faɗo mata, shi ma ya ƙi yadda, ya ce ba zai sa wa mahaifin shi ba, suka juya. Ita wannan Bintu Murran ta yi baƙin ciki da abin da ya faru, cewa ta umarce shi ya aure ta bai aure ta ba. Ga cewa yanzu mene bayan haka ta umarce shi bisa ga ya faɗo mata za ta ba shi ga kuma ɗari duk bai amince ba. Ita ma daga nan sai ta yi baƙin ciki. Daga nan ita ma ta yi wasu baitoci wanda daga cikin baitocin a ƙarshe sai ta faɗa mene: walan ma hawat minhu Aminatu ma hawat hawat minhu fara ma li zalika sani. To me walan ma hawat minhu Aminatu ma hawat, lokacin da sai da tuna Amina ta tarar da abin da ta tarar, to fa hawat minhu fara ma li zalika sani, to fa alfari ne ta tarar wanda babu bin shi, shine na farko, to babu na bin shi. In ji wannan matar Ummu Qattal, in ji wannan Bintu Murra, batun da ta yi kenan. Ta mata bakin ciki a game da cewa mahaifin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai aure ta ba. Sannan bayan haka mahaifin manzon Allah bayan ya yi aure, suna cikin haka sai wata rana mahaifin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai fita shi da Abdul Muttalib domin su je su yi kasuwanci a ƙasar Sham, su da fatake ma'abota tafiya kenan, a je a yi kasuwanci zuwa ƙasar Sham. Wanda bayan an je ƙasar Sham an yi kasuwanci lafiya, a hanyar dawowa zuwa ga garin Makka ba su ƙara ka ba, ana garin Madina mahaifin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fara ciwo. Gashi ba ƙara ka garin Makkan ba, balanta ne tsaya a Makkan a jinyar shi, gashi a Madina ake ba a kai gida ba. To sai Abdulmutallib Ya tunani ce ya san da zai bari sai ya bar Abdullahi a ƙaran Madina domin kawannan shi shi jinyan shi, domin san cewa a nan mafiyar shi ta fiye shi. Muɗallib ne ya ɗauke shi mai da shi Makka. To sai ce bari ya bar Abdullahi a garin Madina domin kawannan shi su jinya shi, kuma bari ya tafi zuwa ga garin Makka shi da fataken. Suka ɗau hanya suka juya. Bayan manzon Allah kawannan shi suka ɗauke suka ci gaba da jinyar shi. Suna jinyar shi ciwon nan dai har aka yi shekara ɗaya ko kuma in ce wata ɗaya, bayan manzon Allah bai ji sauƙi ba. Suna da jinya, ana cikin haka sai wasu daga cikin wanda suke jinyar shi, ba su kaɗai ba ne, akwai su da wasu daga cikinsu sai suka je zuwa ga garin Makka. Da suka je sai Abdulmuttalib ya tafi da su ya gansu, zuwan su kawai sai ya gansu, ya tambaye su cewa ya jikin ɗan shi Abdullahi. Suka ce ai har yanzu yana ma jinya ne dan bai ji sauƙi ba, har yanzu yana jinya. Suka ce eh. Sai ya ce to, sai ya tunani cewa shi bari ko ya aika babban ɗan ɗan shi Haris saka je ya duba jikin shi, saka cewa har an ce mishi har yanzu. To sai sa ya ce bari ya aika babban ɗan ɗan shi Haris ya je ya gani. Da ya aika babban ɗan ɗan shi Haris misali ya je ya ga jikin Abdullahi, yana hanyar tafiya bai kai garin Madina ba, aka ba shi da labari da cewa mafi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi fati har an binne shi. Bai ƙara kawo aka ba shi labari ga abin da ya faru. Shi ko ya juya ya gani an binne shi, gashi na ya riga ya rasu, ya tabbatar. To sai ya koma zuwa ga garin Makka ya ba mu Abdul Muttalib labari da abin da yake faruwa. A nan sai Abdul Muttalib ya damu iya damuwa daga son Abdullahi mafi mazan Allah sallallahu alaihi wasallam. Waɗanda kuma bayan haka shi ma Haris ɗin ne damu, kuma bayan shi ba shi kaɗai damu ba, dukkanin ƴan uwan Abdullahi kowa a cikin sai da ya damu, su 18 kowa a cikin sai da ya damu, maza da mata. Wanda haƙiƙa ya zo a cikin Ibn Kasir ya faɗa a cikin Bidaya wan Nihaya cewa haƙiƙa adadin mazan su 12 ne, wanda su ne akwai Hamza, akwai Abbas, akwai Abu Talib wanda asalin sunan shine Abdul Manaf, sannan akwai Abu Lahab wanda aka ce asalin sunan shine Abdul Uzza, da kuma Zubair da Abdul Ka'ab da Muqarrim da Darag da Qusam da kuma Mugira wanda wasu suka ce sunan shi Hujjal, sannan da kuma Gardak wanda wasu sun ce sunan shi Mus'ab, wasu kuma sun ce sunan shi Naufal, saɓanin malamai ne. Sannan kuma sai Haris ɗin nan wanda ya je ya duba mahaifin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda amma dai a taƙaice ya zo cewa Haris shine babban ɗan shi, sannan sai sauran. Sannan matan su kuma su shida, wanda idan irga shine akwai Umaima, akwai kuma Ummu Hakim wanda asalin sunanta shine Baida, da kuma Bugatu, da kuma Atikatu, da kuma Safiya da Arwa, wanda idan mu irga dukkan su za su ba mu 18 ɗin nan, wanda kowa a cikin su sai da kowa ya da rasuwan mahaifin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan ana cikin haka sai da tuna Amina dai ta ci gaba da ɗaukan cikin mahaifin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Daga nan fa ta ci gaba da ganin ajaib da ta ga ajaib da yawa kafin rasuwar mahaifin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da bayan rasuwan shi, ta ga ajaib da yawa, wanda hakika ya zo cewa malam ya zo a cikin Dalailin Nubuwa na Imam Asbahani cewa Malam Muhammad bin Ishaq ya rawaito cewa hakika daga cikin ajaib ɗin da sai da tuna Amina ta gani shine sai da tuna Amina ta kawar da kanta cewa mene hakika ta ga ajaib da yawa, takan ji wasu muryoyi da yawa cewa mene wasu daga cikin muryoyin takan ji wani murya yana mata bishara da cewa ta ɗau cikin annabin ƙarshen zamani, kuma shine annabin farko, annabin ƙarshe, kuma sannan shine annabin da aka yi duniya don shi, aka yi lahira don shi, kuma wanda shine zai shige da mutane, sannan kuma zai je shugabance su ya zama limaminsu. To amma anan za mu dakata.
Saboda ƙarancin lokaci. فسبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. صلى على محمد.